Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zamu ci gaba da yi kawo muku darasi akan HTML. A yau za mu tashi a tag na H, na H1, H2 har zuwa H6. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Kar ka manta ka danna bidiyon nan alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Kuma sannan wannan bidiyon da muke yi akan HTML, muna da playlist wadda muka saka duka, wanda muke saka dukkanin programming ɗin a cikin wannan playlist ɗin. Zaka samu programming ɗin daga farko har ƙarshe a cikin wannan playlist ɗin. Da mun bidiyo, to tabbas za mu saka ta a ciki, za mu yi updating ɗin wannan playlist ɗin. Yau ɗan uwa, bari ci gaba da bayani akan HTML. A wannan bidiyon zan yi muku bayani akan H1, H2 har zuwa H6. Yauwa, bayani akan wannan H1, H2. H1 kamar a ce tagging ne na wani rubutu da za ka yi. Idan ka yi rubutun ya kasance cewa zai kasance da girman da ya kasance kamar H1 ɗin nan, kamar haka. Bari rubuta mu ne, sai in closing tag ɗin ga yana kamar yadda ake saka shi haka. Idan na yi preview ɗinsa, za ka gansa babba, ka gansa babba haka. To a haka za ka bi H1, H2, H3 kamar haka. Za mu iya kwafar wannan gaba ɗaya haka. Muka taɓa nan muka yi copy, sai mu yi pasting ɗinsa. Mu taɓa pasting, taɓa pasting har guda shida. Har guda shida za mu saka. Huɗu, biyar, shida. Yau gashi nan mun sa har guda shida, amma dai me za mu yi a nan wajen? Bari ka gani mu yi preview ɗinsa kamar haka. Da zarar mun yi preview ɗinsa, ka ga yadda ya nuna mana. Ka gani? Gashi nan yadda ya nuna mana a duka a layukan nan. To za mu bi su mu canza musu. Ka ga H1 ɗin nan, sai mu mai da shi H2. Sai mu zo nan daga nan tagging na ƙarshe, sai mu mai da shi H2 kamar haka. Yau wato ka gani da wannan da wannan, kaga da wa'innan duk ya rage girma. To haka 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 zai ta rage girma. Bari ka gani. Yauwa, ka ga yadda tsarin ya kasance. Ka gani nan wajen H1, H2, H3, H4, H5, H6. Yauwa, to kamar haka haka ake jera su. Wannan style ne, wannan na rubutu ne wanda ya kasance kana so ka gani ga girman da zai kasance na rubutun. Ga girman, ka gani H1 yanda yake, ka gani H2 yanda yake, H3, H4, H5, H6. Ka gani yanda tsarin su yake. Za ka iya amfani da wannan tsarin wajen rubuta wajen wani content akan, ko kuma in ce akan yanar gizo, ko kuma in ce akan website ɗinka na blogging, wanda za ka iya rubuta wani rubutu ka ga zaɓi da irin girman rubutun da yake so ya fito maka. To wannan ita ce hanya mai sauƙi wajen da za ka iya yin customizing na rubutu ya kasance da girman da yake son ya kasance. Wannan shine H1, H2 har zuwa H6. Wannan su ne amfanin su a cikin HTML. Kuma sannan ana buɗe su ne da wannan tagging ɗin da dai sauran, da ana buɗe su ne da irin wannan tagging ɗin, a yi closing ɗinsu kuma da irin wannan tagging ɗin. Yawwa. Duk abin da za ka yi, za ka iya musu wannan. Ko da ace kuma kai yanzu ka zo nan wajen na yi ɗan yi ba da gap haka, to nan ma an ƙara ba da gap. Sai in je na ƙarshe shi ma in ba da gap. Ko da ace ka ba da gap a nan wajen, to baya canzawa. Can baya canzawa. Ko da ace ka ba da gap a nan wajen, to can baya canzawa, a jere yake kawo su. Yawwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu a wannan darasin namu a bayani akan wannan H1, H2 har zuwa H6. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Kar ku manta ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.